Ina zaune a gurin aikina, an kore ni babu laifin fari bare na baƙi. Gashi kullum ina sintirin yawon neman aiki, har yanzu babu wani labari gamsasshe. Gashi wani kuma ya ga matata ya ce matarsa ce. Gashi ina fama da chronic ulcer da heart attack. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Yanzu idan na rasa Suhaila, yaya rayuwata za ta kasance? Wacce mace zan samu wacce za ta maye gurbin Suhaila da garaje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba arzikin rayuwata. Me yasa kake sa kanka a cikin damuwa bayan ka san baka da lafiya? Kada fa jikinka ya tashi ka sa mu shiga uku.
Suhaila, yanzu in kika yi lissafin mun shiga kusan cikin wata na shida. Takardun makaranta na na raba su kusan guri huɗu. Ko da yaushe idan na je sai a ce za a neme ni, za a neme ni, za a neme ni. Har yanzu shiru, babu wani labari. Ga takardun ina da su, ba wai babu ba, na yi karatu. Kuma idan na waiwaya na duba halin da muke ciki, ga ki, ga wannan yaron nasa. Dole hankali na ya tashi. Dole in shiga cikin ƙunci da damuwa.
Ka yi haƙuri, ka daina faɗa haka. In Allah ya yarda za mu samu kuɗi. Ni har na fara ɗora wa Yazid tallar fiye wata. Sauran kuɗin nawa kuma zan fara sai da kayan miya har Allah ya rufa mana asiri.
Amma kina ganin tallan fiye wata zai fishe mu alheri akan yaron nan? Shi ke ya rufa asiri.
Yi haƙuri baba, Allah zai rufa mana asiri.
Yazid, zo nan.
Ga ruwa mai sanyi a nan.
Ka zo daidai nan kusa da ofishin kwastam ba? Eh, ina wajen. To shi ke.
Alhaji, da Allah ka siyo ruwan nan, babana ne ba shi da lafiya.
Babanka ba lafiya? To, ruwan yana da yawa ne? To zo, zo, zo nan. Ajiye, ajiye ruwan. Zauna, zo ka zauna. Zauna a nan. Me yasa kake so a sai ruwan naka?
Babana ne ba shi da lafiya, ina so in sai mai magani.
Na ji fa, Malam Audu.
Alhaji, ai sai a taimaka a sai masa.
Me ya same shi baban naka?
Ba shi da lafiya.
Yana gida ne ko asibiti?
Yana gida.
Ruwan yana da yawa? Ya kai na naira 60?
Eh.
Eh?
Eh.
Ina ne gidan naku?
An miƙe, an miƙe, sai a sha kwana, sai a ƙara.
Da nisa daga nan?
Ba nisa sosai.
Sannu, sannu ko?
Yawwa, sannu.
Yawwa. To ya jikin nasa?
Da sauƙi wallahi.
Lalle ya sha wuya.
Wallahi sosai, yanzu ma nan ya ji sauƙi ne wallahi.
Wallahi ni ban sani ba kwata-kwata.
Amin summa amin. Shi ne ma muka tasa wannan yaron muke ta tambayar sa ya aka yi kuka haɗu da shi.
Eh, yo ni kawai ni fa ina tsaye ya gaya muku ai. Mun ina tsaye kawai ya ce mu wai da Allah in sai ruwa, yana tallan pure water. Wai da Allah in sai ruwa, da Allah zai saya babansa magani. Ni tsakanina da Allah na taho ne in zo in taimaka. Ban san cewa dakta zan zo na gani ba.
Sarki.
Kawai ni na taho in yi iyaka, in abu ne wanda zan yi in yi, in wanda ya fi ƙarfi na ne in ba da gudunmawa. Kawai ina zuwa sai na ga kuma kuma haka aka yi wajen maganar aiki, korarsa da aiki da komai.
Suka kore shi ma daga wurin aiki, ba fansho ba garanti.
Ranar da kike gaya min, lokacin da kike gaya min, wallahi kwana ne ban yi bacci ba. Kuma wani abu na Ubangiji ban taɓa sani ba, bana gari na yi tafiya. Da na dawo duk wasu nambobi da waye gaba ɗaya na rasa na mutane. Ban san ma ina yake ba, ban san ya zan yi na gashi ba. To Allah ya kiyaye.
Amin summa amin.
Wannan dai to in Allah da dai duk yanda za mu yi mu ga an yi reinstating ɗin shi back za mu yi in Allah ya yarda. Kuma yanzu gaskiya ba ɓata lokaci za yi ba. Na zo ne mu ɗauke shi a kai shi asibiti. Babu ne insha Allah. Babu. Akwai mota a wajen in an gama abin da ake.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Aminu.
Hello. Yeah, good day, sir.
Yeah, welcome.
How are you?
Fine.
How
Fine.
I think you recognize this boy.
Yes, yes, yes. Sahir.
Yazid.
Yazid.
Yazid. Aha.
It's one of my best students.
Yes.
Sahib.
Sir, ban san menene yake damun yaron ba. Ka ga yadda ya koma. Kayayyakinsa very dirty kuma he came to school late, wani lokacin ma yana absenting.
Yazid? Me ya faru?
Babana ne ba shi da lafiya. Sai na yi tallan pure water sannan zan samu abin da zan ci.
Pure water? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi?
Yana ba shi da lafiya.
Ba mu da labarin wannan.
This is pathetic.
To, kaga dai yaron nan da yanda yake, amma yanzu kaga yanda ya koma. Amma ni ina ganin me abin yi, me ya kamata ne masa?
Well, as a tradition of Sahib schools,
Okay.
You know it.
Yeah.
We do give scholarship to orphanage children, those that cannot pay their school fees.
Yeah.
So I think we should include his name and give him scholarship from JS class till he finishes education, secondary education.
That's very good. That's fantastic, sir. To kai ka ji abin da Malam ya faɗa ko? Ka ga dai da mahaifinka babban mutum ne wanda muna ji da shi a ciki. Yana ɗaya daga cikin jigo jagorori na wannan makaranta wanda yake taimaka wannan makarantar da abubuwa manya-manya, abin da ba a tambaye shi ba ma ya yi. Saboda haka yanzu tun da ya samu wannan matsala, ba za mu manta da shi ba, za mu je mu gano shi, mu duba shi. Kai kuma ka ji makaranta a sakamakon ƙoƙarinka na da da kake, Da kyawawan aikin da kai kanka ka yi a matsayinka, irin ƙoƙarinka da komai da komai, za ta ɗauki ɗawainiyar makarantar ka har ka gama, har zuwa university.
Yes.
Kana ji na?
His school will do that.
Yawwa, sai ka gode wa malam. Ka ce ka gode da wannan abu da makaranta ta yi maka. Faɗi mana.
Na gode da wannan abu da makaranta ta yi.
That's very Sannan kuma za mu je mu ga babanka, mu duba shi.
Thank you very much. Come, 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 come.
Jika.
See, stop crying. It's not the end. I think we should go and See, let's go right away.
Okay, okay. Let's start.
Let's see the parents.
To mu je ko?
Let's go.
Okay, let's go.
Ranka ya daɗe, ina yini?
Lafiya.
Ranka ya daɗe, da Allah alfarma nake nema a wurinka, ko za mu samu?
Alfarma? Kamar ta me fa?
Da Allah muna so a ɗaga wannan shari'a. Ba mu da komai, duk kuɗin mu ya ƙare. Kuɗin da nake da shi ma nake ɗaura mai talla. Shi kuma gashi mahaifinsa an kore shi, ba fansho ba gratuity. Ilimin ma da muka yi, in mun je neman aiki ba ma samu. Dan Allah yallaɓai, ka taimaka mana.
Ranka ya daɗe, idan an je neman aikin ma sai su ce sun yi lalata da mu. Mu kuma idan suka faɗa haka sai mu gudu, idan muka gudu kuma ba ma komawa.
Ranka ya daɗe, ka taimaka musu. Malam, ka taimaka musu, tunda shari'ar nan ba a kotu ake yin ta ba, gida kake yin ta. Ka taimaka musu.
Shi mai gidan naki, ina aminan mijin naki ko 'yan uwan shi? Babu wani mai ba da helping hand?
Dama Allah Allah suke ya tashi daga kan kujerarsa su maye gurbinsa.
Amma ina jin akwai wani mai gidan shi haka ko? Dr. Habib ne ko wane ne?
Eh, ya tafi ƙasashen waje, kuma in mun buga namba ɗinsa ba ma samun sa.
Taimakon ne kawai ranka ya daɗe za malam, ka taimaka musu.
Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ba su da gata.
Kabiru, ganin wannan yarinyar ka tada hankali ka ce matarka ce. Akwai wasu abubuwa, alamomi da za ka iya gaya min cewa da tabbata cewa matarka ce?
Shaida na farko da zan iya bayarwa na gane cewa matata ce shi ne, na farko yanayin siffanta da na gani na gane cewa matata ce, sai kuma muryarta ya tabbatar min da cewa lallai lallai ita ce Suhaila.
Kabiru, wannan ba zai iya zama hujja da za ka dogara da shi ba, domin Allah yakan yi mutum iri ɗaya, ɗaya yana Kano, ɗaya yana Sokoto, ko ɗaya yana Kano, ɗaya yana Maiduguri. In ka haɗu za ka ga cewa sun tashi bai ɗaya, sun tashi iri ɗaya, kuma murya ta zo iri ɗaya. Amma babu wani abu a jikinta za ka iya rubuta ya zama shaida cewa da shi ka gane ta?
Da ni a ganina kamar waɗannan hujjojin sun isa gane cewa lallai matata ce.
A Kabiru, ni a nawa tunanin duk mutumin da ya auri 'ya mace har ta zo gidan shi suka yi kwanan sunna zai iya gane ta da wasu abubuwa. Ko ko baka cikin hankalinka, ko ko baka cikin tunani, a cikin natsuwa hankali da ba za ka iya gane matarka ba.
Ranka ya daɗe, to ai hauka ne ma mutum ya ce ba zai gane matarsa ba.
Kawai dai so yake ya jaza mana wata fitina a tsakani.
In hauka ne, me yasa kai bai maka ba? Me yasa kai bai nuna ka ya ma hauka ba? Ba ka da wata hujja za ka iya cewa hauka ne ko kai da kake wannan tuttuka kana cewa matarka ce, kana da wasu hujjoji za ka iya nuna mun cewa matarka ce?
Eh, tana da taɓon hula, akwai taɓon hula. Sannan akwai ɗigon baƙi a nan gefe. Abu na uku kuma sirri ne a cikin halittarta, ina ganin ba sai na faɗa ba.
To, ai bisa wasu hujjoji ne kai haka.
Ranka ya daɗe, ai abu biyu ka tambaye ni kuma na amsa tambayoyin da ka mun, sai nake ganin kamar ba sai na faɗi wannan ba tunda a cikin halittarta ne, kuma bai kamata in yi haka ba. In na faɗa kamar na tsaraita abu.
Amma ya kamata ka faɗa ne, tunda tambayar ka aka yi, ya kamata ka ba da amsa saboda
Kai me yasa baka faɗa ba tunda kai aka fara tambaya?
Kai me ka faɗa a kai ne? Ba wani abu ka faɗa ba, wannan abu ne da yake a zahiri a fili. Ni zan iya gani, yallaɓai zai iya gani, kamar yallaɓai ne ya tambaye ni kwatancen shi, zan ce yana da gashin baki. Ba wani abu, ba wanda ba hujja ba ce.
Hujja ce, tunda ni da ita nake kare kaina, ranka ya daɗe.
Kai, kai. Ina son ku dinga respecting nan kamar tamkar kwamishinan kotu ne.
Malam, me kake har yanzu baka je ka kwanta? Ƙarfe 2 saura fa, kalli time.
Wato, tun tsawon shekarun da na yi ina shari'a, ban taɓa samun shari'a ta caza min kai kuma tana da wani surkulle kamar shari'ar yara. Wato ga su yara ƙanana sai kaifin basira. Kowanne in ya kawo ma hujjar shi sai ga yana cin karo da wanda idan ban yi taka tsantsan ba, ban ɗau wannan saki ba, zai garin yanke hukunci zan iya zaluntar ɗaya daga cikinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta. Ka je ka kwanta ka huta. Allah ya kai mu gobe sai ka ci gaba da bacci. Sorry, go and rest.
Gashi mun sake zama, kuma ina so zan ma tambaya ta biyu. Me kake wa matarka da tsanani wanda har ta aikata haka? Tambayar ka nake ko?
Ranka ya daɗe, wato abubuwan da suka faru tsakanina da matata sun faru ne a bisa kuskure. Wanda bayan faruwar hakan ni kaina da na zauna na yi tunani sai na gane cewa gaskiya abubuwan da na yi mata ban kyauta ba ko kaɗan. Saboda bana zuwa, bana dawowa gida idan na fita. Bana dawowa gida sai ƙarfe 1 ƙarfe 2. Sannan daga masallaci da asuba ko gidan bana dawowa nake wucewa in tafi gida. Sannan duk abin da ta yi mini ko na faɗa ko ba na faɗa ba nakan riƙe ta da faɗa wani lokacin har ta kai ga duka. Wanda yin hakan na gane cewa shi cutarwa. Sannan baya ga haka, kafin a yi auren namu sai da mahaifin nata ya takura mata.
Dinga gallaza mata. In ta yi magana har da duka da cin mutunci da zagi, ko? Haka ne? Dokta, ka gaya min abubuwa guda biyu, amma na ukun ka ƙi gaya min. Ko me dalili?
A ranka daɗe, ina tunanin kamar in na yi wannan maganar kamar cin mutunci ne ita a gurinta ko ni a gare ni. Kuma na san zuciyarka ta wadatu da amsoshi biyun tambayan da ka bani na baka amsa. Shi ya sa nake ganin ba sai na yi wannan bayani.
Yau kamar wata nawa ko shekara nawa da aurenka da ita?
Shekara 11 ne.
Kabiru, yaushe matarka ta rasu?
Ranar 3 ga watan 3, shekara ta 2007.
Sati 2 da rasuwa ta kenan?
Eh, sati a lissafin Kabiru shi yadda ya faɗa.
To, bisa wasu bayanai da wasu hujjoji da ake so a sake tattarawa, na ɗage wannan zaman sai 13 ga watan 3, 2012.
Alhaji.
Ya gari ya yau?
Alhamdulillah.
Na fa gode.
Ya kacaniya.
Sorry, go Allah. Na manta zan wata tambaya. Shin go Allah, ‘ya'yanka tagwaye ne ko kuwa a'a ne kawai ka haifa?
Ranka daɗe, ai yaran nan kusan yarinyar nan kusan a gaban ka. Sai dai abinda ɗan tsaikon ko kuma ɗan abin nan ɗin da aka samu, tazarar da aka samu shine da ta fara tasowa haka sai na kai ta wajen abin nan, na kai ta Niger. To a can da ta ci gaba da karatu ta gama secondary school ɗin, sai na tura ta wajen ƙani yana ƙasar waje. To a can ta graduating shine sannan suka kuma dawowa, lokacin da zai dawo shine ta auri wannan mijin da suke tare.
Akwai wani ɗan abokina, Dr. Kabiru.
Okay.
Sun samu ɗan matsala da wani yaro, Dr. Suhail.
Dr. Suhail. To ai wannan shine ya mun operation, shine kuma mijin yarinya.
Suna cece ku da wannan ya ce matar shi ce, wannan ya ce matar shi ce. To shine.
So lokacin da na zo bani da lafiya, ko da yake na san ka san farkon abin, amma dai aikin ne baka sani.
Na san rashin lafiya.
An mun aiki na samu sauƙi. So shine kuma mijin yarinya, amma ni ban taɓa jin wannan magana ba. Sai dai kuma ya kamata sai mu bincike mu gani.
Thank you very much.
Saboda ka abin ya haifar da.
Wallahi, to na gode.
Thank you.
A gaida iyali.
Godiya nake.
Masha Allah.